Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi bayani akan sana'o'i waɗanda suke burjin Jauza'a. Su waye burjin Jauza'a? Wato su ne waɗanda aka haife su abin da ya fara daga 21 ga watan Mayu, wato 21 ga watan Mai zuwa 20 ga watan Jun. Su ne suke amfani da burjin Jauza'a. Burjin Jauza'a shine wato burji wanda yake gida na uku a cikin gidan burjai, shine wannan tambarinsa. Na'am, wannan shine tambarin burjin Jauza'a kamar yadda muka yi bayani a baya. Wannan shine tambarin burjin Jauza'a. Burjin Jauza'a shine gidan yanwa, shine gidan yanwa kuma shine yake bayani akan makota, gidan makota. Ina fatan gane. Na'am, wato idan ya zamanto cewa kana amfani da burjin Jauza'a, wato taurarinka ya sauka a burjin Jauza'a kuma ba shi da wani matsala, domin akwai wani taurarin da zai sauka a burjin Jauza'a kuma zai kasance na da matsala. Idan ya zamanto cewa Shamsu shine rayuwa ya sauka a burjin Jauza'a a ranar da aka haife ka, kana amfani da burjin Jauza'a ne. Amma ba wai wannan yana nufi wai idan ya zamanto dole ne sai burjin Jauza'a shi kaɗai ne zai iya yin wannan sana'o'in da zamu ambata. Zai iya zamanto cewa kai ba burjin Jauza'a ba ne, kai baka amfani da burjin Jauza'a, amma kana da taurari wanda yake da ƙarfi a wannan gidan burjin Jauza'a, kai ma za ka iya yin wannan sana'a. Ina fata an fahimta. Daga farko, daga cikin sana'a, insha Allah akwai sana'o'i da dama, akwai sana'o'i da yawa a burjin Jauza'a, amma a yau za mu ambata sana'o'i guda ɗaya, guda 11, afwa. Za mu ambaci sana'o'i guda 11 a burjin Jauza'a. Sana'a ta farko, wato sana'o'in burjin Jauza'a. Burjin Jauza'a. Na'am, na farko daga cikin wato sana'a inda yake burjin Jauza'a shine rubuce-rubuce ko siyar da kayan rubutu. Idan mutum ya zamanto ka zamanto mai rubuce-rubuce, ka dinga rubuta littattafai kana sayarwa, ko ya zamanto cewa kana sayar da kayan rubutu kamar irin su littafi na wanda ake yin rubutu da shi, ko kana sayar da biro, su pencil da sauransu, su maka, duk abubuwan da ya zamanto ana yin rubutu da shi ko ana yin karatu da shi, idan kana sayarwa, insha Allah in dai kana da alaka da burjin Jauza a cikin taurarinka, insha Allah zaka samu nasara daga cikin wannan sana'an, a cikin wannan sana'an da yardan Allah. Na biyu, akwai sana'an sayar da littattafai, wato sayar da littattafai da kayan karatu. Misali, idan ko duk abin da ya ambaci sunansa littafi, wato na biyu kenan, duk abin da ana ce masa littafi, ko na Larabci ko na Turanci ko na wani yare, in dai littafi ne wanda mutane suke karantawa, idan kana sayarwa, insha Allahu, ko kana sayar da kayan dama su ne kayan karatu, littattafai, insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ka samu nasara in dai kana da halaka mai kyau da burjin Jauza. Ba lalle bane ya zamanto kana amfani da burjin Jauza ba. Idan ya zamanto kana da Mushtari a ciki kuma yana da alaka da wani taurari, ko kana da Udaridu a ciki yana da alaka mai kyau da wani taurari, kai ma za ka iya yin wannan sana'a. Ina fata an fahimta. Na uku, akwai tukin mota. Mutum idan ya zama direban mota, idan kana tuki, kana kaiwa da kawowa, ko kana kai kaya, ko kana kai mutane daga wani guri zuwa wani guri, wannan sana'an yana da kyau a gare ka in dai ya zamanto kana da halaka da burjin Jauza'a. Na hudu, wato sana'a ta hudu a burjin Jauza'a, akwai gyaran mota. Idan ya zamanto cewa kana da halaka mai kyau da burjin Jauza'a, za ka iya ringa yin sana'an gyaran mota, wato mechanic kenan. Za ka iya yin sana'an gyaran mota, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka samu nasara.
Wato na biyar daga cikin sana'o'in da suke burjin Jauza'a, idan ya zamanto cewa cikin taurarinka kana da halaka mai kyau da burjin Jauza'a, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kana yin siyar da jaridu, wato kana buga jarida ko kana sayarwa, kana buga jarida ko kana sayarwa. Misali, idan kai ne kana aiki a company, idan ya zamanto cewa kana aiki a company da ake buga jarida, insha Allah za ka samu nasara. Ko kana zuwa wajen waɗanda suke buga jarida, kana kwaso jarida kana sayarwa mutane, insha Allah za ka samu nasara a cikin wannan sana'a idan ya zamanto kana da halaka mai kyau da burjin Jauza'a. Wannan shine na biyar. Wato na shida, idan ya zamanto cewa kana da halaka mai kyau a cikin taurarinka, akwai halaka mai kyau da burjin Jauza'a, za ka iya yin sana'an wato kamar ɗan jarida, wato waɗanda suke kai rahoto, su je wani guri su je su samu labarai su kaiwa don a buga shi. Ina fatan gane, za ka iya yin aikin yan jarida waɗanda suke zuwa neman rahoto daga wani guri sai su kai su ce wai to ga abin da yake faruwa a wani guri, wato su ne ake ce masu newscaster. Za ka iya yin wannan sana'a muddin kana da alaka mai kyau da burjin Jauza, insha Allah za ka samu nasara. Wannan shine na shida. Na bakwai, sana'a na bakwai a burjin Jauza'a shine wato idan kana yin aiki a gidan rediyo ko kana yin aiki a gidan talabijin, kana aiki a gidan rediyo ko kana ba da labarai a gidan rediyo, ko kana yin wani abu ko wani shirye-shirye kake yi a gidan rediyo ko a gidan talabijin, insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai kana da halaka mai kyau da burjin Jauza'a, insha Allah za ka samu nasara. Wato sana'a na takwas a burjin Jauza'a, idan ya zamanto kana sayar da wayoyi na kira, wato wayoyi na kira, wato telephone cellular, idan ya zamanto kana sayar da shi, ka siya ka siyar, ka siya ka siyar, insha Allah, ko kana gyaranta, in Allah ya so ya yarda, in dai ya zamanto cewa kana da alaka da burjin, kana da a cikin taurarin ka akwai halaka mai kyau da burjin Jauza'a, kai ma za ka iya yin wannan sana'a, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka samu nasara. Na tara, wato sana'a na tara a burjin Jauza'a, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya zamanto cewa kana aiki a wato sadarwa a yanar gizo, misali yanzu ga waɗanda suke abubuwa na social media, ko kana ba da labarai ne, duk abin da ya shafi social media, in dai kana aiki a yanar gizo, misali ko kana tura wani abu ta kwamfuta, ko kana yin kamar waɗanda suke TikTok, waɗanda suke yin Facebook, waɗanda suke yin wato su Twitter da sauransu, ina fata an gane, ko YouTube, insha Allah idan ya zamanto kana da alaka mai kyau da burjin Jauza, zaka iya shiga wannan harkar, zaka samu nasara. Domin ba kowa da kowa ne zai kasance, zaka ga wasu za ce ba su da followers, tun da ba shi da alaka da shi, ta yaya zai samu followers? Ba zai samu ba, ba sana'ansa ba ne. Ina fata an gane. Amma wani yanzu zaka ga ya fara a yau, kuma zaka ga ya fara samun followers da yawa. To tun da sana'arsa ne, Allah ban ya samu dace. Wato sana'a na 10 a burjin Jauza'a, idan ya zamanto cewa cikin taurarinka kana da halaka mai kyau da burjin Jauza'a, zaka iya yin wato koyarwa, wato koyar da mutane karatu, kana ko ka zama teacher na makaranta ko na addini na Islama, ko na malami na addini, kana koyar da littattafai, ko kana malami na boko, kana koyarwa a makarantar boko ko makarantar Islamiyya ko na Arabiya, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya zamanto cewa kana da a cikin taurarinka akwai halaka mai kyau da burjin Jauza'a, insha Allah zaka samu nasara. Na 11, wannan shine na ƙarshe daga cikin sana'o'in. Insha Allah a nan za mu dakata, domin akwai sana'o'i da yawa na gaske a burjin Jauza, amma guda 11 kawai za mu faɗa. Na ƙarshe shine tallace-tallace. Idan ya zamanto cewa wanda yake yi wa mutane advertisement, kana yi wa mutane advertisement, kana yi wa mutane tallace-tallace, misali kamar wanda da suke social media sai su dinga karɓar talla suna yi wa mutane, ko kana yi wa mutane talla Tallace-tallace abubuwa nasu a cikin social media ko a cikin radio ko a cikin television. Kuma kai ma idan ya zamanto kana yin sana'a, kowane irin sana'a kake yi, ka zamanto wanda zai dinga tallata hajanka, kana tallata sana'o'inka, insha Allah za ka samu nasara. In dai ya zamanto taurarinka yana da alaka mai kyau da burjin Jauza, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine kaɗan daga cikin sana'o'in burjin Jauza. Allah ban ya samu dace, amma ina so kowa ya san cewa Allah shi kaɗai ne masani game da alamari bayansa. Allah ban ya ba mu sa da nasara kuma ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.